Ɗan adam, ka gani, gradually, a hankali a hankali. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce, wai haka yabna Adam, kai conka ya ɗan adam, ma agdaraka, menene ya yaudara ka? Yanzu ni zaka yaudara? Tun farko ka roƙi a kai ka aljanna, amma sai ka ne a hankali a hankali a hankali. Alaysa qad a'tayta al-uhud ahda wal mithaq? Ba kai kai alkawari ba, aka yarjejeniya da kai, Allah tas'ala ghayra allazi u'tita, cewa alfarmar da ka roƙa ba za ka sake roƙa ba. Fa yaqulu, sai ya ce, ya rab, la taj'alni ashqa khalqika, kar ka sa in zama ni ne matsiyaci. Fa yadhaku Allahu azza wa jalla minhu. Allah, sai Allah ya yi dariya, Allah ya mishi dariya. Wannan na daga cikin hadisan da ke siffanta Allah ko? To mu musulmi mun yadda Allah na dariya. Yaya Allah ke dariya sai mu ce ba mu sani ba, amma mun yadda Allah na dariya. Haka aƙidan musulmi take. Thumma ya'zanu lahu fi dukhulil janna, sannan sai Allah ya mai izini ya shiga aljanna. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, tamanna. Dan Allah ku ji wannan fa, ya fito daga gidan wuta ne, bai da ladan sallah, bai da ladan salati, bai da komai, tantirin matsiyacin shi ya fito, amma yana da imani. Amma duk wata hanya ta lada kuma bai taɓa aikata ta ba. Amma kun ji an kai shi aljanna saboda rahama Allah. To shi kenan, yanzu tunda ya zama ɗan aljanna ba matsala. Sai Allah ya ce mishi, tamanna, ka yi buri, faɗa abubuwan da kake so. Fa ya tamanna hatta idan qata'at umniyatuhu, yayi ta burace burace, ya ce to kaza a kawo guda 10, kaza a kawo 70. Eh, ɗan adam yaya? Yanzu kai irin samarin nan, tsakani da Allah, ka shiga aljanna a ce to in akwai motoci a aljanna, kaddara, guda nawa za a kawo maka? Gadaje, 'yan matan aljanna, zuma, ruwa mai daɗi, duk ka gama faɗin ko katan nawa kake so, sai an gama kawowa kaf, sai ka ga gayu ya tsinke, ya rasa abin da zai faɗa, kawai mamaki ya cika shi. Yanzu dinnawa ne nan? A ce ci gaba da faɗi, ce to ai ni na rasa ma me zan faɗi. Qala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce da shi, min kaza wa kaza. To kaza fa baka faɗi ba, kaza fa ka manta da kaza, ko baka san da kaza ba. Aqbala yuzakkiruhu rabbuhu, sai Allah ya rinka tuna mai, to ai baka ce kaza ba, riga alharini, takalma na gayu, agogo fa. Hatta idan tahat bihil amani, sai duk burace buracen sun ƙare. Qala Allahu, sai Allah ya ce, laka zalika, duk waɗannan abubuwan da ka faɗi an baka, wa mithluhu ma'ahu, kuma an ninka maka. Aljanna kenan. Qala Abu Sa'id al-Khudri li Abi Hurairah radiyallahu anhuma. Wannan hadisi tun farko kun ji Abu Hurairah ya ruwaito shi. Da ya gama ruwaito shi, sai wani sahabi Abu Sa'idin sai ya ji shi, sai ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lallai di yadda ka faɗi a hadisin nan haka ne, amma ni ko na ji manzon Allah yana cewa ne, qala Allahu laka zalika wa asharatu amsalihi, za a baka haka kuma za a ninka maka so 10. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce, lam ahfaz min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama illa qawluhu laka zalika wa mithluhu ma'ahu. Ni iya abin da na ji, annabi ya ce za a bashi kuma za a ninka mai. Qala Abu Sa'idin, Abu Sa'idin ya ce, inni sami'tuhu yaqulu zalika laka wa asharatu amsalihi. Ni ko na ji annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa an baka waɗannan abubuwa kuma an ninka maka so 10. Malamai suka ce babu tufka da warwara. Abin da ya sa falala Allah tana ƙaruwa ga muminai da gwargwadon yadda Allah ya so ya ƙara ta. Ta yiwu lokacin da Abu Huraira ya ji hadisin, annabi ya faɗi falalar za a ninka ta so 2. Daga baya annabi ya zo ya faɗa wa Abu Sa'idin cewa za a ninka ta so 10. Wannan kaɗan ne cikin falalar Allah. Kamar yadda muka faɗi, wannan hadisi jama'a mun karanto shi daga cikin babu fadlus sujudi, hadisi na 773. Bukhari ya sake ruwaito wannan hadisi a gaba a lamba ta 6204 da lamba ta 7000 cif. Jama'a, kun ji ƙarshen wannan hadisi. Ya rage sai me? Malam ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi, sai aiki. Magana ta ƙarshe daga cikin maganganu da nake so in jawo hankali jama'a ga su kamar haka a gurguje, duk da ane mana isharar lokaci yayi. Ɗaliban ilimi, ku dage da neman ilimi, malamai kuma ku dage da karantarwa. Sannan ɗaliban ilimi, ku kiyaye da cewa Bahaushe yana cewa linzami A ya fi ƙarfin bakin kaza. Akwai matsaloli na ilimi waɗanda kai a matsayinka na ɗalibi baka isa ka shige su ba. Don haka ka rinka tsayawa inda malamanka suka tsaye da kai. Sannan ku rinka dagewa tukuru kamar yadda kuke dagewa game da hadda Ƙur'ani. To malamai su ba da dama su bullo muku da darussa na ilimin ulumul Qur'an da usulul tafsir da darussa akan mustalahul hadith, ilmu takhrij, jarh wa ta'dil, ilmu tahqiq. Sannan lugha, ahli sunna dole ku ba da muhimmanci game da lughal arabiyya. A ba da muhimmanci, a daina sakaci game da lughal arabiyya. Kaddara yanzu wa'azin nan na zo na ce da Larabci zan yi shi, mutum nawa ne za su ji, mutum nawa ne ba za su ji ba? To akwai sakaci game da harshen Larabci, lallai a dage. Sannan ahli sunna a ba da muhimmanci game da ƙaunar juna, son juna, ƙoƙarin rufawa juna asiri, ƙoƙarin yadda za a yi a ga cewa wane duk abin da zai takura rayuwar shi za a kawo mishi ɗauki. Ahli sunna, ku lura da wannan. To sa'an nan da Allah, duk da lokaci ya yi, ga wata magana da nake so zan karanto mana, 'yar takaitacciya, bata wuce sadara biyu ba. Wani littafi ne ko wasiya ce Imamu Zahabi ya rubuta ta, kunganta, ga wani ɗalibin ilimi a lokacin tun yana saurayi, bai wuce shekara 19 ba, mai suna ainihin Muhammad ibn Rafi Assalami. Imamu Zahabi yake ce mishi: "Isma aqulu laka, araka wallah mithli musjil buda'a qalil al-ilmi bis sina'a, fala aqalla min al-iqbali ala ta'a." Ɗaliban ilimi, ku kasa kunne da kyau ku ji, wasiya ce da aka yi ta kusan shekara 700 da ta gabata. Yake cewa abokin shi: "Wane, e, na ga kana da rauni, kana da ƙarancin ilimi irina. To da Allah, abin da nake so da kai, kar kai wasa da biyayyar Allah. Walzumi khamsika fi jama'atin, ka lazimci salloli biyar a cikin jama'a." Jama'a kun ji, sallah biyar a cikin jama'a. Wa hal shay'un aqbah min shabin yakhdumu sunna wala ya'malu biha? Yace akwai abin da yafi kaskanci da muni ga saurayi wanda yake hidimar sunna amma baya aiki da ita? Ka haddace Qur'ani, baka aiki da shi. Ka san hadisai, baka aiki da su. Kai ahli sunna ne, baka aiki da sunna. Na'am, akhirun akhar yubalighu fi talab wa yaktubu amman daraja wa dab. Sannan wani ɗalibin kuma sai ka ga ya dage tukuru yana neman ilimi, amma matsalar ita ce yana zuwa ya ɗauki karatu wurin kowa. Ba wurin kowa ake koyan ilimi ba. Ba a koyan ilimi a wurin malaman bid'a. Ɗaliban ahalin sunna, kusan wannan. Har lugal arabiya ku daina zuwa kuna koyo wurin 'yan bid'a, za su rikita muku rayuwa. Don haka malaman ahalin sunna lallai suna da ƙoƙari, amma su ƙara akan ƙoƙarin da suke da shi. Ahalus sunna, ku tashi ku raya ilmomin da muka gaje su a musulunci. Misali, yanzu akwai karatuttukan soro wanda a nan ƙasar Bauchi, Gombe da sauran wurare za ka samu duk ana yi. Amma malaman ahalus sunna guda nawa ne suke irin wannan karatun? Malami ya zauna a soron shi, ana ɗaukan karatun Risala, Askari, Muktasar a wurin shi, ana ɗaukan karatun lugha, Maqamatul Hariri, Maqamatul Hamdani, Shu'ara'u Sitta. Duk waɗannan littattafai ne waɗanda ana karatunsu a ƙasar nan. To sa'an nan malaman ahalus sunna, ku daina haddasar da gaba tsakanin ɗaliban ahalus sunna saboda matsalar da ke tsakaninku ta duniya ko ta rayuwa. Ku saka soyayya tsakanin ɗaliban. Malamai cikin sahabbai umarnin ɗalibansu suke: "Tafi gawa na can yana karantarwa, je ka ɗauki karatu wurin shi." Bai yiwuwa ɗalibi ya taso saboda kai kana da matsala da wane, matsalar kuma ba ta addini ba ce, wai matsalar ita ce bara shi gwamna ya bashi kujera hajji, kai kuma bai baka ba. To yanzu gwamna ne ya laifi ko shi ne? Ba wanda ya laifi cikinsu. Don ba da kujerar laifi ne? To karɓanta laifi ne? To wai tun da haka ne sai ka ce za ka yaƙe shi. Ne dalili akan haka? Ku saka ƙauna tsakanin ɗaliban ilimi. Sannan yake cewa abin mamaki, kaga ɗalibi ya dage da karatu, yana ta tara karatu, sun la yusalli, sannan baya sallah.
Fala barakallahu fi hadha nam, ya ce kada Allah ya albarka ga irin waɗannan ɗaliban. Wasiya ce.